So da safen nan zan so mu taɓo cikin waɗannan albarku. Ayanmu ta wannan wata shine Kolosiyawa Sura 3 aya ta 17. Idan lokaci ya bar mu, za mu yi magana a kai. Ɗazun nan an karanto mana Korintiya ta farko Sura 4 aya ta 7. Ya ce, me kake da shi? Don me kake fahariya? Menene wanda ba a baka aka yi ba? Duk iya abin da aka baka kuma, don me kake fahariya kana ta rigima kaman ba baka aka yi ba? Ma'ana, dukkan abin da muke da shi aro ne. Dukkan abin da kake tunani kana da shi aro ne. Ɗaya daga cikin matasanmu waɗanda suka samu shigowa cikin Kiristanci, domin ganin ƙoƙarin an rarashe su sun koma, ina sauraro a yanan gizo, an yi ma wani su tayi na miliyan 50. Cewa idan za ka bar Kiristanci ka dawo, za mu baka miliyan 50. Idan za ka bar Kiristanci ka dawo, za mu yi maka aure. Idan za ka bar Kiristanci ka dawo, dukan sana'a da kake buƙata ka zo za mu baka. An yi wa ɗaya tayin sefa miliyan 10 da alkawalai da dama cewa ka bar bin Yesu, ka bar Kiristanci, sa'an nan ka dawo. Amma wa'innan duka a rayuwa na wannan duniya, rana ɗaya da za a maka wanka, ba kai ne za ka yi ma kanka wankan ba, za a maka wanka a ranan. Ba za ka zabi sutura da zan sa, za ka ce ga sutura da zan sa ba, a'a, sai wanda aka ce ku sa mishi wannan shine za a sa maka. A ranan in aka ga dama a sa maka takalmi, in aka ga dama ba za a sa maka takalmi ba. A ranan ba ka zaɓen makwanciya, ba za ka ce ga inda zan kwanta ba, a'a, su za su yi shawara ina za mu ajiye shi, ku ajiye shi a can, can za a ajiye ka, baka da dama, baka da zarafi. A ranan ba za ka ce a'a, ai ni mai matsayi ne kaza, ga albarku, ga arziki, ga yadda nake, domin haka ku ɗauko miliyan kaza ku binne ni da shi, ku ɗauko kaza ku ajiye ya kwanta tare da ni. A'a, ina da mata, a'a, ina da motoci da yawa, a'a, ina da manyan-manyan gidaje, don me za ku cire ni daga gidana ku ajiye ni a nan? Baka da wannan zaɓi a lokaci. Abin da aka ga dama shi za a maka. Ashe idan haka ne, don me ɗan wani abu kalilan na rayuwa na wannan duniya wanda ba za ka tafi da shi ba ya ɗauke hankalinka, ya ɗauke hankalinki, har da za ka bar riƙi hanya ta gaskiya inda za ka samu aljanna? Can aljanna kuma Allah ya mana alkawari komai da komai yana nan. Ko da shike a wasu wurare wai an ce akwai mata, mata nawa ne za a raba wa mutane ba, wancan wani shiririta ne, wancan wani shiririta ne. Mutum yana neman ya shiga aljanna domin za a bashi mata. I'm sorry, can't understand. Gama rai na har abada shine take mu. Amma maganan shine, ko da wasa, kar wani abin duniya ya rufe maka ido, kar wani abin duniya ya rufe miki ido. Da idan ana cewa mu yi kaza, ka koma gefe kana ta gunaguni, barna kake yi wa kanka, barna kike yi wa kanki. So kan magana ya ce mu wakilai ne, amma za mu duba ne game da abin da ya shafi godiya cikin wakilci da Allah ya ba mu. Sa'ad da muna wakilai, ta yaya ya kamata mu nuna godiya cikin wakilci da Allah ya ba mu? Idan na sa kalmar nan wakili a ciki, tamkar abin da wakili ke nufi shine wanda yana riƙe da matsayi ne ko yana iya riƙon matsayi na wani. Abin da ya mallaka a rayuwa, abin da yake da shi a rayuwa, ba shi riƙo aka yi, amana ne, amma ba nashi ba ne na dindindin. Haka matsayinka, haka matsayina. Wai ba? Shi rai ɗin ma fa da muke numfa da shi aro ne aka ba mu. In fa ka gaya na kusa da kai ka ce ran nan naka aro da aka baka. Kuma ranar da mai shi ya ga dama, na ce abu guda ɗaya. Kada ka jahilta cikin ababe da duniya ke bayarwa.
Kada kuma ababe da duniya suke bayarwa su ɗauke hankalinka. Don't make that mistake. Mai Zabura ya rubuta Sura 3 aya ta 9 ya ce, "Ka girmama Ubangiji ta wurin mika masa haɗaya daga mafi kyau na amfanin gonarka." Ma'ana, ka yi sujada ga Allah da albarku da ya baka. Ki yi sujada da albarku da Ubangiji Allah ya baki. Bari zagayenka da kowa da kowa ya ga farin cikinka, sa'annan ya ga ɗaukaka Allah da kake yi ta albarku da ya baka. Mun ga kwatancin wannan a rayuwar Sulemanu ko Solomon. Mun ga kwatancin wannan a rayuwar Dauda mahaifinsa. Sun ɗaukaka Ubangiji, sun girmama Ubangiji da abin da Allah ya ba su. Ba mamaki da Allah ya yi wa alkawali Sulemanu ya ce, "Za ka zamo mai arziki har inda ba za a taɓa yin irinka ba a rayuwa," kuma haka yake. You know that till today, King Solomon still remains the most richest man ever in the world. Idan za ka kwatanta economy a wancan lokacin, ka kauro da shi a wannan lokacin, za ka yarda da ni cewa har yanzu babu wanda ya ga bayansa. Sulemanu ya yi sujada ga Allah cikin wakilci na abin da Allah ya bashi. Ya zuba ga Allah ba tare da ya waiwaya da baya ba. Dauda ya ce, "Ba zan baiwa Ubangiji abin da bai taɓa zuciyana ba." Casually kawai? No. Ya ce, "Idan zan baiwa Ubangiji, zan ba shi abin da lalle ni ma zan ji a jikina cewa wani abu ya fita daga jikina, nan farin cikina ya cika." Shi yasa ya adana a nan ya ce, "Ka girmama Ubangiji, ka yi sujada ga Allah da albarkun da ya baka, da ababe da ya mallaka maka." Akwai abu guda ɗaya wanda yake rinjayar mu, wanda yake ɗaukan hankalinmu, da ya sa wani lokaci ba mu ka mai da tunani a gefen can, amma kullum sai ya dawo kanmu. Wai na ce ba? Idan ba ka koya ka haƙura da wasu ababe na rayuwa ba, amma kana bin zamani da lokaci, za ka yi wa kanka ɓarna, kuma ba za ka taɓa samun gamsuwa ba. Idan kuma ba za ka samu gamsuwa ba, da gajiyayye ne kai kullum, domin kana zafin nema, baka da hutu kenan. Amma a lokacin da ka hakura ga albarku na Allah da abin da Allah ke baka, za ka samu zarafi ka yi godiya ciki. Amma sa'ad da baka haƙurawa da gamsuwa da abin da Allah ke baka, ba za ka samu dama da zarafi ka nuna godiya ga Allah ba, domin baka riga ka gamsu ba. A gare ka bai riga ya ishe ni ba, so ma'ana Allah bai riga ya yi mini ba. Sa'ad da kake tunanin Allah bai riga ya yi maka ba, ba za ka samu dalili na yin godiya ga Allah ba, domin kana ganin baka gamsu ba. To godiya ga Allah, yin sujada ga Allah, ta wuce yanayin da kake tunanin cewa sai na gamsu. Rashin gamsuwa yakan haifar da handama. Handama kuma muguwar buri ce. Na ce ba? An yi gida domin a kwanta. Ko da shike wasu na yin gidaje domin kasuwanci, but that's fine. Ka yi duka iya estates da za ka yi su na kasuwanci, that's fine. Amma a cikin duka kana da gida ɗaya ne za ka kwana a ciki, ba biyu ba. A gidan nan naka ma kana da ɗaki nawa za ka kwana a ciki? Ɗaki ɗaya ne da za ka kwana a ciki. A ɗaki ɗaya ma gado guda nawa? Gado ɗaya za ka kwana. Gado gudan ma ba za ta cika ɗakin ba. A kusurwa nawa za a sa ta? A kusurwa ɗaya za ka kwanta. Menene na son handama? Zuciya na handama, buri na handama, inda shaidan yake rarashen mu. Na ziyarci wasu ba, to, za su ce Allah ya ba su, amma a gare ni ɓarna ne. Ba a yi wakilci mai kyau da zai sa a nuna godiya ga Allah ba. Wani in ka shiga gidan nashi ko, sai an bi da kai, sai an riƙe hannunka an bi da kai. In ba haka ba, ba za ka zagaya ɗaya ka dawo ba, a'a, za ka ɓata. Gidan mutum ɗaya, ina amfanin shi? Ina riban shi? Wani mutum da matarsa, gidan hawa ɗaya, hawa biyu, hawa uku, gida guda ɗaya na mutum guda ɗaya. Wannan barna ne, kuma Allah zai tambaye mu. Motoci nawa za ka hau a lokaci ɗaya?
Wannan rayuwar wani lokaci baya balance fa. Wannan rayuwar wani lokaci baya balance sam. Mota nawa za ka hau a lokaci guda ɗaya? Amma mutum zai tara motoci, ya tara motoci, ka shiga gidansa ka ga motoci ko ina. Ɓarna ne. Idan ba ka ɗaukaka Ubangiji a matsayin wakili, ka yi sujada ga Allah da wayannan albarkun ba, rana ɗaya wayannan albarkun bisa ga rubutun Yakubu za su dawo su zama cuta tsatsa a gare ka, su cinye ka kuma. Wasu mu, we are crazy for clothes. Yau an sayi wannan style, wuyan shi ne wacce nan ta wuce da wannan style. A'a, wancan ya riga ya zama tsohon style, za a sayi wannan domin ana son latest ba. A yi ta tarawa, a yi ta tarawa. Kuɗin da za ka yi amfani da shi, za ka yi amfani da shi a wani abu, ana ta ɓarnan shi, ana tara abin da bai da amfani. Si asirin rayuwar nan fa ƙarami ce, asirin rayuwa ƙarami ne. Yadin da nake sanye da shi a jikina ban san kuɗin shi ba gaskiya, domin an saya ne an bani, ni dai na biya kuɗin tela. Amma ai na sa riga ko ban sa riga ba? Eh? Ba ku an samun ba. Kuma gaskiya fa telan ya yi ƙoƙari ko ya ne? Da wannan riga yau in za a ci a je gidan Tinubu zan shiga da shi kuma ba wanda zai rena mu. Wataƙila ko yadin fa 1,500 ne an saya. It's as simple as zan tsaya tare da wanda ya sa kayan 50,000. Ba dai za ka ganni ka ganni renanne ba. Wani ya sa abin sai fahariyansa shine ka san nawa wanda na sayi wannan? Rashin hikima. Godiya cikin wakilci. Idan kana da tunanin irin wancan, ba za ka gamsu ba. Zan sake maimaita. Sa da babu gamsuwan ba za ka ga dalili na gode ma Allah ba, domin a gare ka bai riga ya yi maka ba. Saboda kana ganin kamar baka kai ba tukunna. So wayanda suke jahilta a irin wannan rayuwa da ra'ayin shine yau suna kasuwa, gobe suna kasuwa. They keep buying and buying and buying, accumulating and accumulating and accumulating. Maimakon inda za ka koma ka yi hidima, ka yi sujada, ka samu albarka daga Allah na dindindin. So wani tsakaninmu nan yanzu, dalilin da ya sa yana jin nauyi ya sa hannunsa a aljihu ya ba da abin nan da aka amince a nashi kungiyan domin ya bayar, tunaninsa shine idan na ɗauki wannan na bayar, gobe fa da me zan yi wannan? Jahilci. Ka taba na kusa da kai ka ce kada ka jahilta wai. Ka za ki tambaye ka, kana kan lissafi ne? You need to free your mind. Free your mind. Sake zuciyanka. Ka yi sujada ga Allah. Karin magana, marubuci na karin magana annabi ya ce, ka ɗaukaka Allah, ka yi sujada ga Allah da albarkunka. Ka yi abin da kai kan kanka za ka ji daɗi ka yi sujada ga Allah. Ka ba da wani abu ga Allah. Ka yi abin da Ubangiji ba zai duba ya ce, a, wai da ana bayarwa ana wucewa da ka ajiye duba ya ce, kai, kai, kai ne da wannan? But let God be happy because of your giving. You don't need to waste time. You don't need to think twice. Ina ji suna cewa masu shirin shirye-shirye na sujada kwamitin nan su jira bayan sujada. Na san cewa akwai damuwa kenan. Wasu suna ta mita-mita. Ka tambaye shi, kana cikin masu mita ne? Please ask him. You are not talking, church. You are not talking. Please ask him. Kana cikin masu yin mita ne? You don't need to. At all, at all, you don't need to. Kada ka jahilta. Wannan ababen na ce da su distractions ne a rayuwa. Ababen ne da suke so su kau da hankalinka daga samun albarka da Ubangiji Allah yake bayarwa. Akwai shaidun mutane, dubban mutane da dama, waɗanda suka amincewa Allah da kalilan da suke da shi. Amma a ƙarshen sun ba da shaida cewa da Allah ya ziyarce su, yana kamar aya nan da muka faɗi a Lahadin da ta wuce. Malakai Sura 3 aya ta 10 ya ce, zan sauko muku da albarka. Ya ce, ku gwada ne haka, ku gani, zan sauko muku da albarka. Zan buɗe taskokin sama in zubo muku da albarka inda ba za ku iya kwashewa ba, ba za ku iya tarawa ba, za ku ma rasa ina za ku ajiye. Amma ya ce ku yi yaya, ku gwada ni ku gani, ku sanya albarkan nan ku gani, sannan ku ga abin da zan muku a rayuwa. Don mai da shakka, don mai da tsoro, don mai da gunaguni?
Ka zamo gaba gadi. Ɗaya ko wani abin da ya kamata mu sani a wannan duniya, idan muka bayar, Allah zai maido mana ninki ba ninki albarku fiye da abin nan da kai ka bayar. Ku tuna na faɗi, baka karawa komai cikin bayaswanka, baka kara ma Allah komai, baka rage mishi komai ba, baka kara mishi komai ba. Amma garin yin haka, ki ne, mabuɗi ne da kake da shi zuwa ga Allah. Amincinsa babu iyaka. Shi yasa yau kana cikin masu rai da lafiya. Yana nuna maka cewa gobe za ta yi girma, gobe za ta wuce haka. Amma babu mutumin da zai iya yin godiya mai kyau, mai ma'ana ga Allah in mutum bai yi tunani ba, idan mutum bai waiwaya ba, idan mutum bai ƙirga ya yi lissafin albarku da Allah ke maidowa a gare shi ba, mutum ba zai iya yin wannan ba. Ko kana sake cewa, amincinka babu iyaka, amincinka da girma yake, yabo mun kawo maka karbabu. Sake waiwaya ka dubi aminci na Allah, ka ga abin da Allah ya yi a rayuwanka. Tashi sai mu yi addu'a, tashi sai mu yi addu'a tare, tashi sai mu yi addu'a tare, tashi sai mu yi addu'a tare. Kidaye lissafinka, kidaye lissafinka, ka waiwaya ka ga amincin Allah da girmansa. God has done it for you. Allah ya yi maka, Allah ya yi miki, Allah ya yi mana, ya kuma yi mana iyaka ba iyaka. Sake ka ƙirga aminci na Allah, rera aminci na Allah, rera aminci na Allah, rera aminci na Allah, rera aminci na Allah. Yi sujada gare shi, ɗaukaka shi, ka ba shi girma daga zuciyarka, ka ba shi girma, ba shi girma, ba shi girma. Karbawo ya Yesu karɓa, o karbawo Yesu, ka karɓi ɗaukaka. Ba karbawo, o ya Yesu karɓa. Karba ya Yesu karɓa. Ubangiji, ka nuna mana hanya na samun albarka, ka nuna mana hanya na bunkasa, ka nuna mana hanya na ci gaba. Ka cire daga idanunmu, ka ɗauke daga zukatanmu ababai da za su makantar da mu wajen tafiyan karɓan wannan albarka, ababai da za su hana mu tafiya wajen karɓan waɗannan albarku. Ka hanzarta kafafunmu, ka hanzarta hannayenmu wajen bayarwa, ka raba mu da jinkirta, amma bari mu yi komai cikin marmari domin mu samu albarku fiye da kima. Ka karɓi ɗaukaka, ka karɓi ɗaukaka. Cikin sunan Yesu Kristi muka yi roko.